Subscribe our YouTube channel for more videos.
Tajuddin TV.
Thanks for watching.
A iya tunanina, idan na so harafin fa, to akan daidai nake. Domin kuwa babu wani ɗan adam da a duniya baya son harafin fa. Idan muka ɗauki harafin fa da ma'anar farin ciki, to tabbas na san babu wanda baya son farin ciki a cikin rayuwarsa. To a gare ni harafin fa baya taɓa samuwa sai da harafin fa. Abin da nake nufi a nan shine, ba zan taɓa yin farin ciki ba sai tare da Fatima. Fatima, ke ce jagoran farin ciki a cikin zuciyata, haka kuma ke ce ke jakadancin sanya fara'a a kan fuskata. Fatima, ni kan ban san wani suna da ya kai girman naki ba Fatima. Idan da ke a kusa da ni Fatima, to shekara 1000 zan iya roƙar Allah Ubangiji ya bar ni. Amma da zarar babu ke a tare da ni Fatima, na sakan ɗaya ba zan roƙi Ubangiji ya bar ni a wannan duniyar ba. Me zan tsaya na kalla ko na saurara a wannan duniyar? Me mutanen duniyar ne za su bani wanda ke baki riga kin bani ba? Fatima, ko ni kaɗai ne namijin da ya rage a duniya, ba zan zamo mallakin wata mace ba bayan ke. Domin ke aka yo ni, haka kuma ke ma domin ni aka yo ki. Ke ce kaɗai hanyar da nake samun farin ciki a cikinta. Ta yaya zan so na rabu da ke, Fatima? Babu wannan rana, kuma bana buƙatar zuwanta a gare ni. Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata Fatima. Ki fahimci irin yadda nake son ki a zuciyata Fatima. Ina yi miki soyayyar da ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba zan iya yin nesa da ke ba. Ba zan iya yin nesa da ke ba Fatima. Ki fahimci hakan. Daga naki mai ƙaunarki mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Subscribe our YouTube channel for more videos.
Tajuddin TV.
Thanks for watching.